Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin a rana irin ta yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 2 ga Satumban 1998 aka kafa jam'iyyar All People's Party, wato APP. Tsohon gwamnan jihar Oyo Chief Bola Ige da tsohon shugaban hukumar tsaro ta farin kaya Alhaji Umaru Shinkafi da tsohon shugaban masu rinjaye a majalisar dattawa Dr. Olusola Saraki su ne suka sanar da kafa sabuwar jam'iyyar. Ƙungiyoyin siyasa 14 ne dai suka haɗu suka kafa APP a farkon samuwarta. Sai dai Chief Bola Ige da magoya bayansa na yankin Yarabawa sun janye daga jam'iyyar bayan da suka zargi jagororinta da kasancewa yaran marigayi shugaban ƙasa Sani Abacha. Har ma suka laƙaba mata sunan Abacha People's Party. Jam'iyyar APP ƙarƙashin shugabanta Mamudu Waziri ita ce ta zo ta biyu bayan PDP a zaɓen ƙananan hukumomi da gwamnatin Abdulsalami Alhaji Abubakar ta gudanar. Duk da haka, jam'iyyar ta shiga haɗaka da jam'iyyar AD ta Yarabawa a takarar shugaban ƙasa. Kuma AD ita ce ta bayar da tsohon sakataren gwamnatin tarayya Chief Samuel Olu Falae a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa. Ita kuma APP ta ba da tsohon gwamnan jihar Abia Dr. Ogbonnaya Onu a matsayin mataimakin shugaban ƙasa. Sai dai tsohon shugaban mulkin soja Chief Olusegun Obasanjo da mataimakinsa babban jami'in kwastam mai ritaya Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP ne suka samu nasara a zaɓen. Amma dai APP ta kafa mulki a jihohin ƙasar nan guda tara. Jihohin sun haɗa da Sokoto, Kebbi, Zamfara, Borno, Yobe, Kogi, Gombe, Jigawa da Kwara. Tun daga nan ne ake mata kallon jam'iyyar Arewacin Najeriya. A watan Yunin 2002 ne APP ta yi maja da ƙungiyar siyasa ta UNPP inda ta koma ANPP. Amma sai a taronta na ƙasa da aka gudanar a birnin Sokoto ranar 16 ga Nuwamban 2002 aka tabbatar da wannan sauyin. A wannan taron ne kuma aka amince da sauya tambarin jam'iyyar daga kwando mai masara da kwakwa da kifi zuwa masara zalla. Sai dai an nemi sauya launin shuɗi na tutar jam'iyyar zuwa ruwan ɗorawa. Wannan sauyin dai bai sami shiga ba. A shekarar 2003, ANPP ta tsayar da tsohon shugaban mulkin soja Muhammadu Buhari a takarar shugaban ƙasa, amma ya sha kayi a hannun PDP. A zaɓen 2007 ma, Muhammadu Buhari na ANPP ne ya zo na biyu, inda Umaru 'Yar'adua na PDP ya nasara. A zaɓen 2011 kuma, tsohon gwamnan Kano Ibrahim Shekarau ne ya wa ANPP takarar shugaban ƙasa. A wannan karan, ANPP na huɗu ta zo bayan Goodluck Jonathan na PDP, Muhammadu Buhari na CPC da Nuhu Ribadu na ACN. A ranar 6 ga Fabrairun 2013 ne kuma ANPP ta yi maja da ACN da CPC da wani tsagi na APGA suka dunƙule suka zama APC. Jam'iyyar ta APC ita ce ta samu nasara a zaɓuɓɓukan 2015 da 2019. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi'u Gwadabe ke cewa kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.